Follow with Confidence Program wani ɓangare ne daga cikin shirin sabunta kyakkyawar fata da ake gudanarwa a ƙarƙashin ofishin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, da manufar samar da audugar mata da ilmantar da ɗaliban makarantu akan yadda ya kamata su tsaftace jikinsu. Wannan dai sunƙin audugar mata 10,000 ne da za a raba ga ɗaliban makarantun sakandare da ke faɗin jihar Zamfara. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Horiya Dauda Lawal, wadda ta ƙaddamar da rabon audugar a makarantar sakandaren Jeka Ka Dawo ta 'yan mata da ke Gusau, ta ce shirin na da manufar kawo ƙarshen rashin zuwa makarantu da inganta tsabtace jiki a tsakanin ɗalibai mata.
Ga ku 'yan mata da muka zaɓa, ku yi amfani da wannan taimako. Wannan kyauta ce ta musamman a gare ku. Kada ku sayar da kayan nan. Ku ci gaba da zuwa makaranta, ku dage da karatu, ku taimaka wa juna, kuma kada kunya ta hana ku samun ƙwarin gwiwa. Ku yi amfani da wannan dama domin cika burinku, domin ku ne gobe na Najeriya.
Kwamishiniyar lamuran mata da ci gaban al'umma da babbar sakatariyar ma'aikatar kuɗi, Dr. Barira Ibrahim Bagobiri, haɗi da mai martaba sarkin Zamfara Anka, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad, da sauran waɗanda suka maganta a wajen taron sun yaba ma uwar gidan gwamnan bisa rashin gajiyawarta wajen kulawa da ilimi, kiwon lafiya da inganta walwalar mata a cikin jihar.
Gwamnatin da za mu ba kyauta kula da environment ita ce wannan gwamnati.
Ana sa ran wannan shirin zai saka natsuwa da ƙarfafa ma ɗalibai mata na su riƙa zuwa makarantu, musamman a yankunan karkara. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.